Samira, ya kika kawo nan? Ba dai zalunci ke so ki aikata a gare ni ba?
Kada ki ga laifina. Kin ga waɗannan? Su ne masu son fashe yaro. Nakan kawo musu duk wata matar da take ɗauke da ciki domin su biya ni. Domin neman kuɗi nake ko ta halin ƙaƙa. Tun ganin farkon da na yanki na tabbatar kina da ciki. Na ce na san kaddara ta samu.
Kina nufin sai da ni kika idan ku kin haka kin ci amanan Amina. Kuma wallahi na tabbata ba za ta taɓa yafe miki ba.
To wa ya gaya miki? Kina tsammanin bai sani ba? Albishirinki da saninta ne. Ita take so ki yi nesa da ita don ta samu cin burinta, ta samu mijinki. Bari ki ga ladan da ta bani domin sai da rayuwar domin waɗannan mutane.
Kin ga da kin hutar da idanki da yin kuka a yanzu, saboda mu ba yanzu muke buƙatar mu kin yi kuka ba. Ki kwantar da hankalinki, lokacin kuka na nan zuwa very soon. Kin ga na zo sanar da ke dokokin da ke gidan nan. Kin ga gidan nan ba a fita ko da nan bakin ƙofa, kuma ko da kin fita masu gadin gidan nan kaɗai ba za su bar ki tsira ba wallahi. Kin ga ko duk wanda zai fita a gidan nan sai wanda na so. Sannan kuma duk wanda ya yi yunƙurin fita a bakin ransa, domin na ajiye majiya ƙarfi garada, kuma duk wanda ya shigo gidan nan baya fita har sai mun isar da ƙudurin da ke kansa. Sannan kuma akwai wanda zai dinga kawo miki abinci da ruwa. Za ki mamakin zaman mu da shi da yadda muke zama da shi, baya iya guduwa, domin ko ya gudu babu inda zai je. Don haka ina baki shawara, kada ki yi yunƙurin guduwa. Za ki iya ziyartar lahira tun kafin lokacin da muka ɗebar miki na zuwa lahira bai ba.
Na san rayuwa nan Allah yake. Idan ma yanzu ko kashe na san lokaci na ne da
In mun shiru, in ban da ɗan da yake cikinki da muka san zai amfane mu, wallahi azimu da na lalata ki duniyar banza.
Baiwa Allah, ki yi haƙuri.
Ki sauke masa da cikin bakinki. Kin ga gidan nan? Kin shigo gidan da ba a fita. Kuma da yawa irin ki sun shigo gidan da ba su fita ba. Za ki sai ki haƙuri. Ki riƙa addu'a.
Baba.
Na'am.
Dan Allah ka taimaka min da buta, ina son zan yi alwala.
Babbar magana. Ai ni da ke gani gidan nan ba a sallah. Sai na kukuta ni ma cikin dabara na ɓuya nake ya ɓoye. To amma ki haƙuri da sauƙi.
Ya Allah, ya Ubangiji, ina cikin jarabawarka ya Allah, wanda nake fatan na cinye ta. Allah, ka kuɓutar da ni daga cikin wannan hukuma da nake ciki. Don darajar manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ka ce mu roƙe ka. Allah, ina roƙon ka. Allah, ka kuɓutar da ni daga cikin wannan tashin hankali. Sannu.
Yata, ki haƙuri, ga abinci na kawo miki, ki daure ki ci abincin nan. A yau mutanen nan ba sa nan sun fita, amma kafin su dawo na riga na wanke kujerar ki gaba ki ɗaya. Yanzu abin da ya rage yata, wannan zan kawo miki wanda na wanke, sai ki ba da wannan shi ma sai wanke shi, shi ma na wata ne kamar ki aka kawo. Allah sa ba ya amfani.
Na gode ba. Kai ma Allah ya kuɓutar da kai.
To, tun da ke ce Allah amin, amma ni yanzu na ɗauka nan maka wajen nake kawai. Na ga makabarta ne kawai yanzu. Allah ya karɓi addu'a. Yau kwana 3 kenan ba sa nan ko su dawo ba. Kyakkyawan zatona ba ba su da rai gaba ɗayansu. To kin ga Allah ya karɓi addu'a. Asirin gidan gaba ki ɗaya ya karye. Allah ya nuna mun fita. Yawwa.
Yanzu ba mutum yanzu ya zani.
Yawwa. Abin da za a yi yanzu. Tashi za mu ki bi na baya hankali hankali. Allah ya ba mu iko sai mu ta hankali.